Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Ina matasan Najeriya, ga wata sabuwar dama ta samu. Hukumar NCC, wato Nigerian Communication Commission, tare da haɗin gwiwar Young Innovative Builders za su raba kyautar wayoyi da kuma laptop laptop ga duk wanda yake da sha'awar cike wannan shiri wanda za a ba da kyautar wayoyi da kuma laptop laptop. To ya duba link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description, kamar haka, link da yake ƙasa, sai ya danna link ɗin. Bayan ya danna, kai tsaye zai kawo shi shafin da zai gan shi kamar haka. Wato shi dai wannan wani shiri ne da ita wannan hukuma ta NCC, wato Nigerian Communication Commission, tare da haɗin gwiwar Young Innovative Builders za su raba kyautar wayoyi da kuma wayoyin wanda ƙirar tablet da kuma laptop, wato kwamfuta. Amma kuma sai dai za a raba ne ga waɗanda suke ɗalibai waɗanda suke makarantun jami'a. Saboda haka ba kowa da kowa ba ne, sai iya ɗalibai wanda suke makarantun jami'a su ne za a ba su wannan kyauta ga dukkan wanda yake da sha'awa kuma ya cike. Saboda haka dukkan wanda yake so ya nema, link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo, description kenan. Da ya shiga link ɗin zai kawo shi wannan shafi da yake ga. To nan shine bayani game da shi abin nasu. Ga nan, idan kun duba za ku gani ga na farko, ga na biyu nan, dukkanin bayanan da suka yi game da student ɗin da za su iya nema. Saboda haka dukkan wanda yake da dama kuma yake a matsayin student na jami'a, wato digiri, ko kuma idan kana da wani, to za ka iya sanar da shi domin ya shiga ya cika. Saboda insha Allahu kamar yadda suka faɗa za su raba ɗin. Yanda tsarin cikewar yake gashi nan: akwai mataki na farko, za ka shigo da biodatan ka, sannan akwai contact information, sai academic information, sai kuma innovative information. Gashi nan, waje na farko za ka shigar da first name ɗinka ne, sai last name, sai gender ka, sai shekarunka, sannan sai ka shiga nan, sai ka zaɓi hanyar da aka yi verification, ko ka yi da BVN ɗinka ko ka yi da NIN number ka. Daga nan zai wuce da kai mataki na gaba, wanda mataki na gaba shine wannan wajen da za ka shigar da contact information ɗinka, kamar su sauran number waya da su email ɗinka da su address da sauransu, duk za ka shigar. Sannan sai ya wuce da kai mataki na gaba, wanda shi ma zan nuna muku yanda za ku cike shi kamar haka. Wato yanda abin yake shine akwai tsarin da za ka ɗora musu project ɗinka. Idan ka yi project, to suna so ka ɗora ne, shine kamar yadda kuke gani, za ka ɗora sunan project ɗin naka. Nan kuma za ka ɗan yi bayani ne a taƙaice game da shi project ɗin naka, wanda kar ya gaza kalmomi 200. Sannan suna buƙatar ka ɗora musu link na project ɗin naka kenan. Wato idan ka yi project, sai ka ɗora shi a ko Google Drive ko wani dai waje wanda za ka ɗora shi, sai ka kwafo link ɗinsa, sai ka zo ka sa shi a nan wurin. Sannan kuma project ɗin suna buƙatar ka yi uploading ɗinsa a matsayin bidiyo, sai ka ɗora shi a YouTube. Idan ka ɗora shi a YouTube, sai ka zo sai ka ɗora musu link ɗin a nan wurin, sannan sai ka yi confirm. Bayan ka yi confirm, daga nan sai ka yi submitting. To idan ka yi haka shikenan, ka yi apply na ita wannan dama da suka ba da, wanda za a ba da kyautar laptop da kuma wayoyi na ƙirar tablet ga waɗanda suka nemi wannan. Amma kuma sai waɗanda suke digiri su ne za su iya neman wannan abin. Don haka idan kana daga ciki za ka iya gwadawa, idan ma baka daga ciki za ka iya sanar da wani wanda yake ciki domin ya gwada. Insha Allahu za a dace kamar yadda suka sanar. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description. Allah ya ba da sa'a, na gode.